Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kai tsaye ana iya alakanta abin da jagororin Kiristoci suka yi a Najeriya da renin wayo da samun waje. A ce yankin arewacin Najeriya, yankin da yake da rinjayen al'ummar musulmai, ta yanda idan ka ga wani Kirista a arewacin Najeriya galibi bakin haure ne zuwa ba ɗan asalin yanki ne na arewacin Najeriya ba, duk da yake akwai wasu 'yan asalin arewa ne, to amma dai mafi yawan Kiristocin da ake gani a arewacin Najeriya bakin haure ne. A ce wai ƙungiyar Kiristanci a Najeriya ta fito ta yi suka game da abin da daga cikin gwamnonin arewa suka yi na ba da hutun azumi a yankunan su. Abin takaici, 'yan jihohin ba su kai ƙara ba, wasu waɗanda suke mafi yawansu mazauna kudancin Najeriya ne su ne masu kai ƙara, su nuna cewa wai ba su amince ba, wai an zalunci yara. Muƙaddara ma Kiristocin arewa su suka kai wannan ƙara. Wajen dukkan makarantunmu na primary da secondary school za mu samu kafin kaga Kirista ɗaya ka ga musulmai 1000 a cikin wannan makaranta idan adadin ɗaliban ya kai haka. Mafi yawan makarantunmu na gwamnati ba a ganin Kiristoci sai 'yan tsirari, domin galibi suna kai 'ya'yansu ne makarantu na kuɗi waɗanda galibi ma su suke buɗe kayansu. To amma tare da haka suka fito suke suka, wanda ma'anar sukar su shine yana koma ga tsohuwar aƙidar su ta cewa za a musuluntar, zuwa ga sukan su Kiristocin game da wannan fitina ta rashin son zaman lafiya wacce suke so su buɗe ƙofa, tare da cewa lokaci yayi da ya kamata a ce Kiristocin Najeriya sun rusuna sun yadda an zauna da lafiya da su a Najeriya. Malam yayi wani buri, ina ma dai a ce Kiristocin Najeriya za su yi koyi da Kiristocin Ghana, ta yadda Kiristocin Ghana suke haɗa kai da musulmai domin cimma maslahar amanar zaman tare. Sai dai malam ya manta wani abu guda ɗaya, shine matsalolin Kiristocin Najeriya da musulman Najeriya mafi yawa ba matsala ce ta ɓangaranci na addini kaɗai ba, akwai wani nau'i na ƙabilanci yana tasiri, kasancewar mafi yawan musulmai suna cikin ƙabilar Hausa Fulani ne, kamar da mafi yawan Kiristoci da ƙabilar Yarbawa da Inyamurai da sauran ƙabilu suke. Da haka matsala biyu ce ta haɗu, bayan matsalar addini akwai matsalar ƙabilanci wacce take ɗawainiya da waɗannan mutanen. Duk abin da ya shafi al'ummar musulmai 'yan arewa sai kaga sun yi suka. Ta iya yiwuwa ma da a ce musulman jihohin kudu ne aka samu su jihohi da musulmai suka fi rinjaye, muƙaddara akwai su jihohin da musulmai su suka fi yawa, sai kawai suka yi, bai zama dole su yi suka ba domin sun san 'yan uwansu da Yarbawa ko 'yan uwansu ne Inyamurai. Wannan ni a nawa zaton kenan akwai tasirin kabilanci a cikin abin da suka aikata. Ba tare bata lokaci ba, bari mu saka muku jawabin Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna inda ya tsokaci game da wannan fitina wacce wasu daga cikin Kiristocin Najeriya suke ƙoƙarin buɗe ta.
Najeriya lokaci yayi da ƙasar nan za ta zauna lafiya. Lokaci yayi da kowa zai ba da gudunmuwarsa ƙasar nan ta zauna mai lafiya. Fitintunin da muke ciki sun yawa. Kuma wallahi duk wanda yake da sha'awar ƙasa ta faɗa cikin fitina bai san fitina ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce la tatamannu liqa al'adu. Annabi ya ce kar ku yi fatan yaƙi. Wa sallallahu lafiya. Ku roki Allah zaman me? Zaman lafiya. Babu abin da yafi zaman lafiya. Ƙasar nan Najeriya musulmi sun fi yawa, amma kai baka isa ka ce ba Kirista ƙasar nan. Haka ne ko ba haka ba? Eh, baka isa ka ce ba Kirista ba. Domin aƙalla ka ɗauka musulmi kaso 70, su suna da kaso 30. Dole fa kaso 30 ɗin a lura da haƙƙinsu. Ko da gwamnatin musulunci tsantsa ake yi, to wajibin gwamnatin ne ta kula da haƙƙin wanda ba musulmi ba. Ina son mu san wannan. Su kuma Kirista dole su yarda cewa ƙasar nan ƙasa ce da musulmi ke da rinjaye, suke da yawa. So abubuwa da yawa dole zai karkata ne ɓangaren rinjaye, saboda haka ka'idar rinjaye yake. Menene abin da ya taso? Muna cikin watan Ramadan. Aka samu wasu gwamnoni, ba duka ba, gwamnan jihar Bauchi, gwamnan jihar Kebbi da gwamnan jihar Katsina da wasu gwamnoni, sai suka ce sun ba da hutu na primary school da secondary. Ina ga duk kun karanta. A Ramadan a zauna gida a yi azumi. Wallahi yara suna cin baƙar wahala. Yanzu haka a mota yara nake zuwa karatu sun dawo a galabace. Da ka gani ga azumi ga wahala, ka san a galabace ake. Su waɗannan jihohi ana yawan zafin rana, sai gwamnonin suka ce sun ba da hutun wata guda har a gama azumi a matsayinsu na gwamnoni zaɓaɓɓu. To bayan sun ba da wannan hutu, mu muna cikin wanda mun yi murna, kuma abin da suka yi sun kyauta, domin karatun ana iya tura shi gaba. To sai aka samu rashin dattako, rashin sanin girma daga shugabannin Kiristoci a ƙasar nan kan rashin sanin girman kai da rashin sanin darajar kai, suka fito suna maganganu na suka, har suna cewa za su kai gwamnonin kotu domin sun tawaye haƙƙin ilimi. To matasa, abin da muke so da ku, idan shugabannin Kirista sun fito sun yi magana, ba ku za ku ba su amsa ba. Ai mu wa musulmi muna da shugabanni ko? Tunda kan ne suka yi magana, muna da Jama'atu, muna da MURIC, Muslim Right Concern da sauransu, ku ja bakinku ku shiru a matsayinku na matasa, ku gani waɗannan shugabannin addinin za su yi magana ko za su yi shiru. Ai yanzu manyan su ne suka yi rashin girma, to manyanmu ne za su fito su ba su amsa. Amma idan ku matasa kuka saɓi maganar, aka ci gaba da jifan juna da maganganu, sai mu kai halin da ba a so. Da wannan muke so matasa ku ja bakin ku ku shiru, a ƙyale su. Wanda ya dace ba su amsa zai ba su amsa. Wanda suka yi wannan magana, ko ba komi ya nuna suna da nau'i na rashin kunya su shugabannin Kirista. A ƙasar nan da musulmi suka fi yawa, ba a mai da Juma'a ranar hutu ba, ko an yi haka? Asabar da Lahadi ne hutu. Musulmi me muka ce? Haka musulmi zai je ofis, zai je makaranta da daddumarsa, ya ruga ya je masallaci, ya sake ruga ya je ofis. Har yau ba mu complain akan wannan ba, ana tafiya haka. Lokacin sallah hutun kwana 2 ake bamu a makaranta, duk mun sani, kwana 1, kwana 2, ai sallah a koma mai makaranta. Amma lokacin Christmas, tun daga 20 ga wata, da wuya ka ga mutane a makaranta ko a ofis har sai an kwashe sama da wata guda. Musulmi ba su ce komi ba. Idan yau aka yi doka a Enugu ko a Akwa Ibom wanda ta shafi mutanen Enugu da mutanen Akwa Ibom, ba ruwanmu a ciki, abu ne da ya dace da jama'a su, sai mu ja baki mu shiru. Amma a ce duk abin da muka yi, shugabannin Kirista ana zaune lafiya a ƙasa tare, duk abin da musulmi suke sai sun fito sun yi magana, hakika wannan ba abu ba ne, ba halin girma ba ne, kuma ba abu ba ne mai kyau. Amma muna son matasa ku ja baki ku yi shiru. Ƙungiyoyin addini za su faɗa abin da ya dace, na tabbatar da wannan. Za a ba su magana a rubuce, kuma idan sun je kotu su je, duk muna sauraron su. Ai mu ma mun san yadda ake zuwa kotu. Wannan abu ne wato na rashin girma. Ƙasar nan so muke ta zauna lafiya. Babu wani laifi idan an ce a yi Ramadana a gida, yara su yi Ramadan a gida. Wani yana tafiyan kilomita kaza a keke, wani a mashin, wani a kafa kafin yaro je makaranta. Duk wanda ya san arewa ya san haka. Wasu ma makarantu sai an haɗa gari uku huɗu a yi musu sakandare ɗaya a arewa. Duk mun san haka. To a matsayin gwamna na executive governor na ƙasarsa, na jiharsa, yana da dama ya ce ya ba da hutu. Kuma ba duka gwamnoni suka bayar ba. Waɗanda suka bayar su sun san dalilin da yasa suka bayar. Waɗanda ba su bayar ba sun san dalilin da yasa ba su bayar ba. Me zai sa wannan maganar ta zama abun magana? Dan dai mu Najeriya ba ma rasa abun magana. Me zai sa ba za mu koyi da makwabtanmu ba? Ya ƙasar Ghana, musulmi da Kirista, amma idan ana campaign, musulmi na goyon bayan Kirista, kuma wasu Kirista na goyon bayan musulmi. Ana ganewa? Abin nasu gwanin sha'awa, ba irin namu ba ne. Matsala addini bata lalata su ba mutanen Ghana irin yadda abin yake mana illa. Su ba haka ba ne. Wannan shugaban ƙasan da ya ci, shugaban ƙasan Ghana na yanzu, John Mahama, ai Kirista ne. Amma aiki na farko da ya fara yi, ya kira ɗaya daga cikin manyan malamai Ahlus Sunna, ya ce ina son ka tafi ƙasar Saudi Arabia, ku je ku yi tsare-tsaren aikin haji, iya inda kuɗi ya tsaya a tsaya nan, kara ƙara wa 'yan ƙasa ko kwabo. Da malamin nan ya je ya dawo, sai da 'yan ƙasar suka samu ragin kuɗin da ya kai 1,100,800. Kirista fa. Yanzu wannan abin da ya bai kyauta ba, bai nuna tausayi ga na ƙasa ba, kuma ko bayani za ka yi a kai, ai dole ka yi masa adalci. Mun lura da abin da muke nuna mana, ya nuna shi shugaba ne. Gobe idan ya koma ɓangaren masu zuwa Jerusalem, aka yi musu sauƙi, nan ma an kyauta. Haka ma muke fata, yadda aka yi wa musulmi sauƙi, su ma waɗancan a yi musu me sauƙi. In aka yi haka, shi ake kira adalci. Wannan shine abin da ake nema ga shugaba musulmi ko shugaba Kirista. Idan kana shugabantar mutane, kada ka kalli garinsu, kada ka kalli addininsu, kada ka kalli harshensu, ka kalle su a matsayin mabiyanka gaba ɗaya, 'ya'yanka ne, wajibinka ne kai musu adalci. Jama'a muna gane wannan? Yanzu wannan shugaban ƙasar na Ghana da yawa musulmi adalci, ya rage musu miliyan 1 kuɗin Najeriya da wajen 800,000 a aikin haji. Shin akwai laifi idan muka ce Allah ya taimake shi akan mulkin sa ya adalci? Ya zama laifi? Sai mu ce Allah ya rusa shi? A ina ka samu wannan? Sai dai mu ce Allah ya taimake shi ya ci gaba da adalci, kuma muna roƙon Allah ya bashi zuciya ya dawo musulunci. Ko ba haka ba? So haka muke so mu zauna da Kirista a Najeriya. Idan wani abu ya shafi musulmi, ku yi mana kara, ku mutunta mu, abin da muke yi kar ku yi ta suka shi, kuma idan kuna naku ba za mu soke shi ba. Sai ka ga mun zauna lafiya ƙasar mu, mun ji daɗin zama. A Najeriya nan ba ku iya koran mu Ba mu iya korar ku. Haka ne ko ba haka ba? Ba mai korar wani. To me zai hana a zauna lafiya a Najeriya? Me matsala? Me matsala? Eh? Babu. Kuna ta koke za a yi musulun musulun, ba haka suke ta yi ba? Suna ta maganganu da rubuce-rubuce. A yau musulun musulun ɗin ya fi wa Kirista amfani fiye da musulmi. Tsakani ga Allah sun fi mu amfana, sun fi mu mora abu. Mu cutatuwa ma muka yi, aikin hajji ya ninka ya ninka, aka wahala. Wannan shine gaskiya. Wahala muka sha. Ba wani abin da addini ya amfana. Amma kun koma kuna ta maganganu. Mun gaya muku cewa ba addini za a yi ba. Ba wani addini, addini nan muke yin shi masallaci. Kuma addini ku a ina kuke yi? A coci. Shi yasa lakum dinukum waliya din. Allah ya sani ina sha'awar in ga ƙasar nan musulmi da Kirista sun zauna lafiya, ba mai niyya a zuciyarsa ta cutar da wani. Allah ya nuna mana wannan rana, ranar da musulmi da Kirista a Najeriya za su zauna lafiya, ba mai jin zafin wani, ba mai baƙin ciki da wani, ba mai neman wani da sharri. Ranar da za mu zauna cikin salama da aminci, Allah ya kawo mana wannan rana. Kuma wallahi duk lokacin da muka zo haka, ƙasar mu sai ta fi ci gaba. Ana ganewa? Sai mun fi samun ci gaba, sai mun fi samun alheri. Da haka muna kira ga matasa, idan magana ta shafi dattawa ko shugabanni na addini, idan shugabannin wani addini suka yi wata magana, kada ku ku riƙa maida musu martani, sai ya zama kamar ba ku da da'a. Tunda shugabannin addinin ne suka yi magana, kuma nan kuna da mai shugabannin addini, sai ku bari su yi magana. Nakan yi yawan yi mana wannan misali, masallacin na yau da wani zai zo da abin da bai dace ba, akwai kwamitin masallaci, kwamiti yana da ciyaman da sauransu, haka ne? Idan yana da magana ya zo yi da su, su ne jagororin masallaci. Amma idan ni da kai muka ce sai mun amsa, ni da kai dole sai mun yi magana, ya nuna ba da'a a wurin. An lura? Ya kamata a samar da da'a, ya zama kuma mun san da'a, mu musulmai ne, muna tafiya kan tsari. Wanda ya saba wa masallaci, ya yi abin da bai dace ba, sai a kamo hannunsa a zo da shi wurin shugaba, ku aje shi, ku kama hanyar ku. Abin da ya dace in ma ya cancanta a bashi kashi, shugaba zai ce ku zo ku bashi kashi, ko ba haka ba? In kuma ya cancanta a ce mai tashi ka tafi an yafe maka, shugaban zai ce an yi mai, an yafe masa. Amma kada ka naɗa kanka shugaba, ni ma in naɗa kaina shugaba, kowa ya naɗa kanshi shugaba. Idan muka yi haka za mu zauna al'amarinmu babu tsari. Muna roƙon Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Za mu daina wannan addu'a ba har numfashin mu fita. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka sa ta zauna lafiya. Allah ka tsare wannan ƙasa daga duk wani abu na tashin hankali. Duk wani mutumin da yake da manufa mara kyau akan ƙasar mu Najeriya, muna roƙon Allah ka shirye shi. Idan mai shiriwa ne, in ba mai shiriwa ba ne, Allah kai mana maganin sa. Babu abin da muke nema irin mu zauna lafiya, arzikin ƙasar mu ya ci gaba, ya zama kana iya yawo a ƙasar nan ko ina ba tare da an lura da addinin ka ba ko tufafin jikinka ba ko harshen da kake magana da shi. Allah ya nuna mana wannan lokaci. Idan za mu tuna ƴan uwa, jiya muna magana ne akan Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sauke faɗin Allah cewa baya halatta, bai kamata ba ga wani mutum Allah ya bashi hukunci da annabtaka, Allah ta'ala ya ainihin bashi littafi, ya taho ya ce wa mutane ku bar bauta Allah, ku dawo ku bauta mani ni. Allah ya ce hakan ba ta yiwuwa. Mun ji cewa Yahudawa sun zo sun tare manzon mu Annabi Muhammad, sun masa tambayoyi, kuma Annabi ya ba su amsa cikin natsuwa. Don haka ma Allah ta'ala ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Baya kamata ga wani mutum Allah ya bashi littafi da hukunci, Allah ya damƙa masa amana annabtaka, sannan ya dawo ya ce mutane ku bi ni ku bar Allah. Ai ma yanbaghi li basharin, bai dace ga wani mutum yayi haka ba, wanda atahu Allahu alkitaba, Allah ya ba littafi da hukunci da annabtaka, ya ce wa mutane ubuduni, ku bautata mani, ku bar Allah, ku dawo ku mun bauta. Allah ta'ala ya ce haka bai yiwuwa, ku bauta min tare da Allah. Fa idza kana hadha la yasluhu li nabiyyin wala li mursalin, idan haka bai cancanta ga wani annabi ba, duk da matsayinsa, annabin ya ce a bauta masa bai dace ba, bai dace ga wani manzo ba ya ce a bauta masa. Fali Allah yasluha li ahadin minan nasi ghayruhum bi tariqati al-aula wa ahra wal ahra.
To ya zama bai dace ga wani malami ba a matsayinsa na shehu, ana ganewa, ko a matsayinsa na wani babba a cikin wata tafiya, ya ce wa mutane su bauta masa su bar Allah.